Dole kai ka san baka cancanta ka zama mana gwamna, bai kamata ka zo ka nemi gwamna a jami'in ba. Me kai wa mutane? Wanda mutane ka taimaka? Kuma taimakon da kai musu akan me kai musu? Biyan bashi kai musu ko kana neman abin su ne kake musu yanzu taimakon? So daga magana muke, Murtala a yanzu, Murtala duk wanda yake APC yanzu Murtala na bin sa bashi a irin wannan rayukan da ake. In dai kana hulɗa da shi, yana bin ka bashi. So daga magana muke a zo a riƙe, a dunkule guri ɗaya, a yi Murtala. Amma mu ba ma buƙatar wani in ba Murtala ba. In kuma ba Murtala ne zai yi ba, mu gara waɗannan 'yan jar hulan masu dawo duk kowa a mutane liman shine kawai muke buƙata. Abin da yake tafi da ni shine duk wannan cece kuce da ake da wannan surutu da ake a Kano yanzu gaba ɗayanta a APC ba wani abu ne kawai face soki burutsu. Layi ne guda ɗaya. Akwai layin da aka ɗauka, layi ne da ya kamata a zo a yi mai taimakon al'umma wanda za su iya wa mutane abin da ya kamata, shi ya kamata a yi. Kawai mun ɗaya da matsaya, mun tsaya kan Murtala Sule Garo kawai shine ko dai yi ko bari. Abba maganar wai wani mu tafi gurin wani ko mu zo mu hulɗa da wani a siyasance da sauransu. Siyasa kai dan biyan buƙatar yau da gobe, ta iya rana ɗaya ba. Ba za mu ɗauki layin da mu mun san cewa kawai idan aka ɗauki layi, an ɗauki layi da kai akan wani abubuwa da kake yi kawai, an in dai amfanin ka zo za ka amfani, in baka da amfani kawai baka da wani amfani. Saboda Murtala kuwa tuntuni yake mana, yayi mana, ya ƙara mana, yana bi ba mulki ba kujera ba komai, da abin da ka je da Murtala shi zai maka. In dai Murtala ya san kuna da alaka kuma zai dage a kanka, rigima a kanka, abubuwa a kanka, ba abin da Murtala ba zai. Saboda mu magana muke ta guda ɗaya, mun yi lissafi mun gano cewa kawai Murtala ne zai iya harkar nan, ko Murtala ya kamata bi, kuma ba abun kowa sai Murtala. Murtala kuma mun ga kamar sai tim da Abba Bichi. Saboda magana ce ta Murtala. Idan Abba Bichi yana da tunani su haɗa kai da Murtala, mu ma muna tare da Abba Bichi da Murtala.
A shekarar 2023 an ga yadda kuka fito takarar nan a Gawuna Garo, kuma an ga irin mutanen da kuka samu a wannan lokaci. Anya ba a ce a haɗo wannan tafiyar ba, illa iya a yi mata ƴar kwaskwarimar da za a yi mata domin ƙara yawan mutanen da za a samu?
A to ni dai buga wannan tafiyar ni gaskiya ban ganta ba. Saboda kawai shine daman can tafiya ta Murtala ce. Tun asalin tafiyar ta Murtala ce. So da shi magana ce guda ɗaya ita ce shi siyasa ɗan siyasa ne ke siyasa, amma siyasa ba za ta yiwu ba sai da jibanta lama al'umma da shiga hurɗoɗinsu da yi musu abin da ya kamata, ba sai ka ba su kuɗi ba. Amma ba zai yiwu a ce daman za mu zo siyasa ai ba za mu maimaita jiya ba, bai kamata a maimaita jiya ba. Yi kamata ya a kawo abin da ya dama a baya ai Murtala ma tausasa akai kuma ya haƙura. Saboda haka magana ce yanzu a kawo Murtala ya takara, shi za mu yi, kuma shi ya kama ba ma a kawo shi takara ba, abin da mutane suke so shi ya kamata a bi, don Murtala ne ke taimakon mutane. Saboda haka mu magana muke ba wai mun kushe kan Gawuna ko wani ba, a'a, Gawuna shi ma ya yi iya ƙoƙarinsa kuma yana yi ɗan siyasa ne, amma dai lokacinsa ya datse, shi ma ya kamata ya haƙura, shi ma Murtala ya zo ya ɗora akan wannan abin.
Amma duk wannan gida-gidan da ake samu da kuma masu buƙata na wannan kujera a wannan jam'iyya taku, ana ganin wannan shine zai zama babban matsalar da za ku iya fuskanta a shekarar 2027 wajen ma fitar da ɗan takarar kafin ma a shigo babban zaɓe.
Ta kujerar gwamna, in dai ba gwamna ne a kai ba, gwamnan da yake kai ba, dama 'yan takara suna yin yawa amma rasa yadda za a yi da su. Wancan karan ba 'yan takara, 'yan takara sun fi guda 20 wancan karan da aka yi a APC saboda sababbin gwamna. Wannan ai in dai ba gwamna ne zai takara ba, jam'iyya dama haka take. Saboda haka to takara ce ta neman makoma, yawancin makoma ce. Kuma ko da ake magana wannan abubuwan ta maganar Barau ko wani abu da sauransu, ai Barau siyasan makoma yake nema, shi daman ya iya gundun bala ya kamo ta sai ya jone a ƙarshe. Saboda haka mu ai mu yanzu da a ce wai siyasar nan ta koma hannun waɗannan 'yan sarin, mu ƙwara ma Abu ya da jam'iyyar ai. Mu kwanda Abban ma ya zama gwamna.
Dawo jam'iyyar.
Eh, kwanda Abba ya zama gwamnan mu.
To ko kuma kundin balar ce ta sa kuka fito za ku yi wannan takara saboda wataƙila ku tsira da majalisar tarayya ko
Ba wani ba wani kundin bala. Ai in dai ba Murtalan ne zai samu ba, gara Abba ya dawo jam'iyyar. Gara Abban ya dawo jam'iyyar, saboda magana shine siyasa, 'yan siyasa sun bauta siyasa, ya kamata su ƙaru da siyasa. Amma ba za a yi zo siyasa jari hujja, siyasa Abuja ba ita muke buƙata ba. Siyasa da za a yi a Kano, a taimaki 'yan Kano, a taimaki 'yan ƙauye, abin da muke buƙata kenan.
A jam'iyyar taku akwai 'yan jari hujja ke?
Da fata-fata suna nan da yawa, 'yan riga da stati suna nan ba su da iyaka.
To me yasa ba za ku yi musu hayaki ba su tafi ku yi?
Hayakin muke musu yanzu shine za mu fara, shine muka fara yanzu ai. Saboda haka dole kai ka san baka cancanta ka zama mana gwamna, bai kamata ka zo ka nemi gwamna a jami'in ba. Me kai wa mutane? Wanda mutane ka taimaka? Kuma taimakon da kai musu akan me kai musu? Biyan bashi kai musu ko kana neman abin su ne kake musu yanzu taimakon? Saboda haka magana muke, Murtala a yanzu, Murtala duk wanda yake APC yanzu Murtala na bin sa bashi a irin wannan rayukan da ake. In dai kana hulɗa da shi, yana bin ka bashi. Saboda haka magana muke a zo a riƙe, a dunkule guri ɗaya, a yi Murtala. Amma mu ba ma buƙatar wani in ba Murtala ba. In kuma ba Murtala ne zai yi ba, mu gara waɗannan 'yan jar hulan masu dawo duk kowa a mutane liman shine kawai muke buƙata.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine ina Ina kira ga wannan 'yan jam'iyya tamu gaba ɗaya, ya kamata mu haɗa kanmu akan wannan abubuwan da ake gaba ɗaya. Don me? Sai mun haɗa kai za mu fitar da, ina da interest, kana da interest, ya kamata mu haɗa kanmu mu san me za mu yi. In ba haka ba, duk an ce gwamna shine shugaba, in fa gwamna ya shigo kowa ma ya nutse a ruwa sai abin da Allah yi. Saboda haka magana ce mu haɗa kanmu, ina da shi, kana da shi, ina fi ka ƙarfi akan al'umma ka zo ka yi, in kai ka fi ni ƙarfi an zo in yi, in kai ka fi ni ƙarfi ka zo ka yi. Abin da ya kamata mu yi kenan, shine saƙona.
Oyoyo, oyoyo, freedom, oyoyo.